Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi sallallahu alaihi wasallam. To, a yanzu dai muna cikin abin da ya shafi taimama. A wancan inda karatun namu mun tsaya a farillan taimama, yanzu kuma za mu tashi sunnonin taimama. Malam ya ce wasu sunnonin taimama: tajdidu sa'idi, maimaita bugun ƙasa, liyadaihi, da hannayensa shi mai taimama guda biyu, wa masahi ma bainal ku'aini, da shafin abin da yake tsakanin wuyan hannu guda biyu, wal mirfaqaini, da zuwa gwiwoyin hannu guda biyu, wat tartibu, da jerantawa. Ma'ana idan aka ɗauko shafa da kan ɗan yatsu a zo har wuyan hannu, a tafi har mirfiƙaini, gwiwar hannu. Sannan idan aka jeranta, aka fara yin dama aka yi na hagu, wannan duk sunna ne. Dama ba za a fara gabatar da hagu ba akan dama, sai dai a gabatar da dama akan hagu. Wannan shine sunnoni. Sai mustahaban taimama. Wa fada'ilu, malam ya ce mustahaban taimama: at-tasmiyatu, cewa bismillahi yayin da za a fara taimama. Wa taqdimul yumna, da fara gabatar da hannun dama, alal yusra, a bisa hannun hagu. Wa taqdimu zahiru zira'i, da fara gabatar da bayan zira'i, shine bayan hannu nan kenan, ala baɗini hi, a bisa cikinsa kafin a shafi nan. Wa muqaddamihi ala mu'akhkhiri, da magabacinsa kafin wanda zai zo a ƙarshe. To wannan shine mustahaban taimama. To sai kuma malam ya magana akan abin da yake warware taimama, nawaqiduhu, masu warware taimama. Shin taimama kamar alwala take ko suna da bambanci? Abin da yake ɓata alwala yana ɓata taimama ko ba haka ba ne? To shine malam ya ce wa nawaqiduhu, masu warware taimama, kal wudu'i, kamar masu warware alwala ne. Da abin da yake ɓata alwala, to idan mai taimama ya yi shi, shi ma ya ɓaci. Kamar in yana da alwala ya yi bawali, alwalarsa ta karye, ko ya yi rihi, ko ya shafi mace ya ji daɗi, ko ya shafe ta da ya ji daɗi, duk abin da dai aka ce yana warware alwala, to yana warware taimama. Sannan malam ya ce wala tusalla faridatani, ba a sallar taimama guda, sallar farilla guda biyu, bi tayammumin wahidan, da taimama guda ɗaya. Kamar yadda aka faɗa a baya, malam ya gaya mana cewa ana yin taimama za a tada sallah. A wajen ba za a yi tashi a wata tafiya ko wasu harkoki ba, ba kamar alwala ba ce. Don haka ana yi za a yi sallah. To wanda in kai sallah kuma, to taimama in za ka yi wata sabuwar sallah ta farilla, to dole sai ka sake sabuwar taimama. Shine malam ya ce wala tusalla faridatani, ba a sallar farilla guda biyu, bi tayammumin wahidin, da taimama guda ɗaya. Wa man tayammama, malam ya ce wanda ya taimama, li faridatin, dan ba da sallar farilla, jaza lahun nawafilu, ya halatta a gare shi na filfili, ba'adaha, bayan ya yi sallar farilla. Wa masul mushafi, da shafar takardar alƙur'ani mai girma. In ya taimama duk zai iya shafa, zai iya ɗaukar ƙur'ani karatu. Dama ƙur'ani ba a ce sai lallai da alwala ba, ka zama dai mai tsarki, amma yana daga cikin ladaban ɗaukarsa a yi alwala. Waɗɗawafu, mai taimama zai iya yin ɗawafi. Wattilawatu, zai iya yin tilawa alƙur'ani mai girma, inna wa zalika, idan ya yi niyyar yin haka. Wattasalat bis salati, kuma kamar yadda malam ya faɗa a baya, ƙara maimaitawa, sannan a sada taimama da sallah. Walam ya kharujul waqtu, mutuƙar lokaci bai fita ba. Wajaza bi tayammumin nafilati, ya halatta da taimama a nafila, kullu ma zukira, da dukkan abin da aka ambata a baya, illal faridata, sai sallar farilla ce kaɗai ba a yin sallar farilla biyu da taimama ɗaya. In kai taimama don sallar azahar, to kana yin azahar, in la'asar ta zo ba za ka ƙara, sai ka ƙara yin taimama, sannan za ka ƙara yin wata sallah ta la'asar ta farilla. Haka in kai taimama don la'asar, ba za ka yi magariba da ita ba. In kai taimama don magariba, ba za ka yi isha da ita ba, sai dai ka sake wata taimama idan isha ta yi. Na Illal faridata, sai sallar farilla kawai. Wa man sallal isha'a, wanda ya sallar isha'i, bi tayammumin, da wata taimama da ya kama da shafa'i wal wutri, sai ya tashi ya shafa'i da wutri ba'ada ha, bayanta, min gaida ta'khirin, ba tare da jirkinta lokaci ba. Wa man tayammama min janabati, wanda ya taimama daga janaba, fala budda min niyyatiha, ba makawa sai ya ƙudure niyyarta. Ma'ana, wanda yake da janaba, kamar ya tashi da asuba yana da janaba, ya yi mafarki zai yi sallah lokaci ya fita, to zai ƙudure cewa niyyar yana da janaba, ya niyyar halatta sallah bis wacce istibahatu salati ma kana hadasul akbari ma da aminu. Na yi niyyar halatta sallah wanda hadasi mai girma ya zamo ya katange ni daga gare ta. Sai ya ƙudure wannan, ba karanta zai ba, a zuciyarsa zai ƙudure. To fala budda min niyyatiha, ba makawa sai ya yi niyyarta. To wannan su ne a taƙaice abubuwan da suke warware taimama. Malam ya gaya mana cewa abin da yake warware taimama kamar mai warware alwala ne. Duk abin da yake warware alwala to yana warware taimama. Sannan wanda ya taimama lafiya lau don yin sallar farilla, to ba zai sallah farilla biyu da taimama ɗaya ba. Sannan zai iya duk abin da zai yi na da alwala zai iya yi da taimama, kamar taɓa musahafi na Alƙur'ani da ɗawafi da tilawa. Sannan in ya isha da taimama zai iya sashi shafa'i da wuturi, amma kai ya ba da tazara mai nisa. Sannan yana da janaba, zai ƙudure niyyar cewa ya yi niyyar halatta sallah ne wanda janaba ta katange shi. Zai ƙudure a ransa, ba kawai zai yi taimama ba niyyar taimama ne ita kaɗai, sai ya ƙudure cewa ya yi niyyar halatta sallah wanda janaba ta katange shi. To wannan shi ne a taƙaice abubuwan da suke warware alwala. Sannan malam ya ci gaba da cewa fasalun fil. To wannan shine abin da aka yi magana akan sunnonin taimama da mustahabansa da abin da suke ɓata shi. Malam ya gaya mana yana daga sunnar taimama a sake bugun ƙasa, sannan a shafi bayan wannan wuyan hannu zuwa gwiwar hannu. Sannan a mustahabansa za a yi bismillah, za a fara gabatar da dama akan hagu. Sannan za a fara gabatar da bayan zira'i a bisa cikinsa da magabacinsa kafin na ƙarshensa. A fara shafa daga kan 'yan yatsu shine magabaci zuwa akirihi, gwiwar hannu shine ƙarshe. Sannan abin da yake warware taimama shine duk abin da yake warware alwala. Wannan shine inda muka tsaya a darasinmu na 11 ko?
Na'am.
Yanzu kuma za mu tashi darasi na 12 ko?
Na'am.
Mu je?